Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani al'amari da na ɗan haɗu da shi a cikin TikTok na ban fiye son mai da hankali in zama na musamman kan wannan abin ba, sai don ganin yadda al'ummar ta zama a yau. Yadda tarbiyyar al'umma ta zama a yau dalilin social media. Na zaɓi in ɗan yi wannan faɗakarwar ne ba don komai sai don mu ɗauki darasi. Har kullum mai da'awa da ƙoƙarin mutane su gyaru, aikinsa ba zai gaji ba, kamar yadda ɗan kasuwa ba zai gaji da neman kuɗi ba, duk wahala sai ya ga ya cimma burinsa. So haka mai wa'azi. Ko wata yarinya da nake ganin ana yada hotunan ta cewa ta mutu, wasu sun ce ta mutu a hotel ne, wasu sun ce ta mutu a ina ne. To kun ga idan kuka lura, akwai wata yarinya a baya wanda har na yi tsokaci a kanta aka wani karatu nawa a baya. Tsokacin da na yi akan wannan yarinya, wata sunan ne ban iya riƙewa. Kun ga abubuwa irin wannan bana iya riƙe sunayensu ba, amma nakan ɗan bibiyi wasu abubuwan ba don kuma sai don darasi. Masu rawa a TikTok, darasin da nake so ku ɗauka shine inda za a baka dama ka lissafa 'yan iskan da aka yi a baya, wasunsu za ka ga sun mutu, wasu kuma a yanzu TikTok ɗin ba ta yi da su. Ma'ana sunansu ya kwanta, tauraron su ya kwanta. To imma duniyar nan ko dai mutuwa ko kuma in baka mutu ba, to ita duniyar ta isa ta zama maka darasi. Idan ka mutu kuma sai ka zama darasi ga wasu. In baka mutu ba, kai duniyar take zama wa darasi, saboda a jiya duniyar tana yi da kai, yanzu ba ta yi da kai. Idan kuma ka riga ka mutu kuma a irin wannan mummunan halin naka, to yanzu duniyar ba ta, wato dai yanzu ka zama darasi, lesson ne ga wasu. Kamar yadda Ubangiji Ta'ala yake cewa, wato ainihin falamma asafuna taqamna minhum, Allah ce fa aghraqnahum ajma'in. Allah ce fa ja'alnahum salafan wa mathalan lil akharin. Allah ce yayin da suka fusata mu sai muka ɗau mataki a kansu, sai muka mai da su misali ga mutanen da za su zo nan gaba. To kar ka yadda duk laifin da kake wa Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka yadda Allah ya aje misali a kanka. Idan har baka tuba ba, galibi mutanen da suke bayyana sabon Allah, to da daman su Allah yana aje darasi ne a kansu. Darussa ma ba darasi ba. Sannan kuma so da dama kafin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama ka, sai ya maka wa'azi. Na ga ita wannan baiwa Allah na farko har rashin lafiya ta yi, an sa mata irin kanula ɗin a hannu, wannan abin na rashin lafiya na ƙara ruwa. In kun lura za ku gani a bidiyon. Still a wannan rashin lafiyar da take ciki, wanda ba ta yi tsammanin cewa wannan rashin lafiya watakila zai iya zama na ajalinta ba, still da wannan rashin lafiyan take bidiyo tana rawa tana nuna tsiraicinta. Wanda ana so idan rashin lafiya ya kama mutum, to a lokacin ake tunani ya koma ga Allah, dan zai yi ba lalle ba ne ya tashi daga rashin lafiya. Amma ita ina? So kaga wannan alamar da Allah ya nuna mata, da a ce ta karɓa ta gyara, kaga da mutuwa sai ya zamanto mata darasi, kuma wannan rashin lafiya sai ya zama mata kafara. So da dama Allah subhanahu wataala yana tura wa mutum warning ko jarabawa ta rashin lafiya ko ta asarar dukiya. Wasu fa ba duka ba ne yake zama kafara. Akwai wanda Allah yana tura mashi jarabawa ta rashin lafiya don ya zama intiƙami ne, don Ubangiji ya ɗauki mataki kan laifukan da suke wa Allah. Wasunsu kuma Allah yana turo musu jarabta ce ba don komai ba, sai dai ya kankare musu zunubansu. Wasu kuma Allah yana ɗanɗana musu azaba ne kafin su je su tada lahira wacce ta fi ta girma. To idan mutum bai da lafiya har a kai matakin da mutum Allah ya kama ka, wato wasu mutane ba sa tunanin kamun Allah ne, ba sa tunanin kamun Allah. Kama yi rashin lafiya, wani bala'i ya same ka a sadda kake saba wa Allah, kai tunani kan cewa laifukan ka ne ya jawo. Shi kanshi wannan fasa'a ce, ba kowa Allah yake ba mawa ba. Dan akwai wanda Allah zai mishi danja, amma wallahi bai taba ganewa har sai mala'ika ya ɗauki ransa.
Kamar ita wannan baiwa Allah. Wancan yarinyar da aka ta yadawa ake cewa wane ne, ana buƙata a reporting account ɗinta a kulle, kamar yadda za ku gani abokanta suna nan suna ta magana a reporting account ɗinta. Gwamma ma fa ina wata wancan yarinyar, na manta sunanta ne, wanda ta mutu shi wato wata 2 ne ko wata 1 ne baya. Za ku ga ita ba ta rungume rungume da maza, ita wannan tana yi. Wancan ba ta bayyana asalin jikinta, amma wannan ba ka iya ɗaukan cewa 'yar musulma ce. Yanzu ta mutu, mutane suna buƙatar a yi reporting account ɗinta. How? Tambayar da za ka yi, me yasa lokacin da take raye ba su yi ƙoƙarin reporting account ɗin nata ba dan a kulle, dan ta daina irin wannan aikin? Har a ciki na ga wani yana cewa ya yi mata nasiha, ya ji hankalinta. Ashe duk nasihar da ake mata na ƙarshe ne. Dama ne da Allah yake ba mutum, ko dai mutum ya aiki da damar, ko kuma idan damar ta kubuce ba za ta sake dawowa ba. To shine abin da ya faru da wannan baiwa Allah. At least dai kaga dai yanzu Allah ya bata uzurin da za ta iya koma zuwa gare shi, tunda har ya sa mata rashin lafiya da kanula a hannunta, amma still da wannan kanular take rawa a yadda ma kake ganin ta kama a ɗakin hotel ne, har ma ana cewa a nan ta mutu. Ta baro iyayenta da 'yan uwanta, ta dawo nan Abuja tana ta harkokinta da maza. Yanzu wayannan mazan ba abin da za su yi amfana mata da shi a lahira. Haka nan followers ɗin da take da su, take burge su a TikTok, ba abin da za su iya kare ta na azaba. Kai, addu'a ma na kirki ba za su yi mata ba, sai ma me? Sai ma da'awar Allah ya ƙara. To at least dai wannan ko da bai zama darasi gare ta ba, dai ita yanzu ba maganar darasi, sai dai darasi ga wasunsu da suke da irin wa'innan ɗabi'u. Ku da kanku kun sani akwai wa'inda aka yi shashashu ne, 'yan iska ne a TikTok, amma yau ko sunansu baka ji, labarin su ya wuce. To ko baka mutu ba, za ka zama darasi ko kuma ka ɗauki darasi. Amma yi ƙoƙari ka zama mai ɗaukar darasi, kar ka zama wanda ake ɗaukar darasi a kansa. At least dai akwai wani abin da za ka iya tunani ka gyara. To menene yake sa a ce a kulla account ɗin mutum baya kenan? Kun yadda ba kirki abin kirki ko wato kowa ya bata ya sani, kamar yadda Allah ya ce i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce ku aikata duk abin da kuka ga dama, ku kuma inni bima ta'maluna basir, ina ganin abin da kuke yi. Ma'ana annabi ya ce idza lam tastahi, idan baka jin kunya, fasna ma shi'ta, ka aikata duk abin da ka ga dama. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ke cewa duk aikin da mutum zai ba buƙatar sai an masa wa'azi dole fa. Yace idan kana ganin aikinka ya dace da kwanciyan kabarinka a yanzu a halin nan da kake ciki, kana ganin wannan aikin ya dace a sa shi a kabari a maka hisabi da shi, ya ce ka ci gaba. Idan ko a lissafin ka wannan aikin bai dace da kwanciyanka na kabari ba, so yi ƙoƙari ka canza aikinka, ka yi abin da ya dace da kwanciyanka na kabari. To wannan yana daga cikin abin da nake so ku gane. Sako da zuwa ga 'yan TikTok da ire-irensu. Ban fiye shiga irin wannan abubuwan ba, wata amma na ga ya dace ne saboda mafi yawancin mutane yanzu an tare a TikTok, kuma na san saƙon nan zai isa zuwa gare ku domin ku tuba. Masu wannan abubuwa duk ku zama darasi. Masu live suna fasikanci, masu abubuwa suna batsa, duka wannan al'amari ne da Allah ya riga ya taske shi. Allah ya ce duka wa kullu saghirin wa kabirin wa kullu saghirin kabirin, Allah ya ce mustatar, dukkanin babba da ƙarami ne aiki daukai, Allah ya ce mun taske su, suna nan mun aje su, sai ran da kuka zo ran kiyama Allah ya ce za mu fito muku da ayyukan ku. Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Duka wannan yana nan zuwa ranar kiyama. Ubangiji subhanahu wataala muke roko ga shi, dan ba wanda yake da ikon ya mutum hukuncin wuta zai je ko aljanna zai je sai Allah. Wato ayyukan ka dai na banza idan ka mutu akai, to darasi ne ga mutanen banza su gane dai ƙarshen ka bai kyau ba, amma ba a da iko a cike da mutane, amma dai dole a ce ƙarshen ka bai kyau ba. Allah ta'ala muke roƙo ya sa ƙarshen mai kyau, ya mana sabati. Assalamu alaikum.